Ɗan uwa, ina roƙonka, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka taimaka kai mini subscribing kafin ka wuce zuwa kallon bidiyon. Bayan ka taɓa subscribing, za ka taɓa alamar wannan ƙararrawa. Bayan ta fito maka guda uku kamar haka, sai ka taɓa wannan ta saman wacce aka rubuta all. Ɗan uwa, hakan shi zai baka damar ganin duk wani sabon bidiyo da na ɗora a wannan channel.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alkawari, yau ma muna ɗauke da wani application wanda yake da daraja da muhimmanci da haske da dukkanin wani wanda za a faɗe shi ta hanyar girmamawa. Wannan application ɗin iyakai. Don a zahirance, a duk wani application da ake yi a duniya, babu application ɗin da ya kai wannan, in dai ba application ɗin Alƙur'ani mai girma ba. Wannan application ɗin ba wani application ba ne illa application ɗin da aka fassara tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga harshen Larabci zuwa harshen Turanci, yanzu kuma an fassara shi zuwa harshen Hausa, ta yadda za ka samu tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da gwagwarmayar da ya yi da kuma irin ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwa, tun daga nasaba kawo zuwa kan tsatson Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gidan da ya fita. Da haka ‘yan uwa, muna roƙon ku dai kada ku manta, don Allah ku ci gaba da yi mana subscribing ɗin nan. Kuma wannan application ɗin ba sai mun je muna neman shi a Play Store ba, kai tsaye zan ajiye muku link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon insha Allah. Za mu tafi cikin application ɗin kai tsaye. Ga application ɗin yanzu mun shigo. Application ɗin yana da faifa guda 587. Wani application ɗin, kun ga yanayin yadda yake buɗewa tun daga gabatarwa ta farko, yadda aka yi aka samar da application ɗin da waɗanda suka yi hidima wajen ɗaukan nauyi ta buga shi, ta fassara shi, kawo yanzu matakin da muke ciki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa sakamakon su zuwa gidan aljanna, da mu kuma mu ma da za mu gabatar da wannan application ɗin ga 'yan uwa waɗanda ta iya yiwuwa ba su san da shi ba ko kuma sun san da shi sun manta. Allah ya haɗa mu a cikin ladan. So don haka kun ga dai yadda application ɗin yake. Za ka iya jawowa ta gefe ka buɗe shi haka domin karantawa. Nan duka jawabai ne. A zahirin gaskiya, labarin ma ko in ce tarihin ba zai fara ba har sai ka kai zuwa faifa guda 20 tukuna. Saboda duk yanayin yadda aka ɗauki nauyi da abubuwan da suka faru da ƙasashen da suka faru da menene da sauran abubuwa duk da ya kamata, duka za ka tsinta a cikin wannan application ɗin. Kuma za ka iya buɗa shi haka, ka jawo ka ware shi. Idan ma idonka misali kamar za ka ce rubutun ya yi ƙanƙanta, za ka iya buɗa shi, ka yi zooming ɗin shi ka karanta. Bayan ka yi zooming ɗin shi, za ka iya ja haka gefe, za ka iya jan gefe domin ka karanta abubuwan da suke ciki. So don haka ɗan uwa, wannan darasin ba mai tsayi ba ne, da haka za mu bar ku iya nan. Daga nan kuma har idda Allah ya so, kuma insha Allahu zuwa gaba za mu kuma kawo muku wani application ɗin wanda ya danganci addininmu domin faɗakar da junanmu da ilmantar da junanmu baki ɗaya don ƙara wa junanmu sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu tara a darasi na gaba. Ɗan uwa, ka taimaka ka yi wa wannan bidiyon liking, kuma taimaka ku yi mana share ɗin bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Sai mu tara a bidiyo.